Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan dambe, wato 'yan kallo da ma masu gidajen dambe. Wani lokacin ma mukan zaƙulo 'yan damben da suke da lokaci ko kuma suka daina lokaci. To yau rana irin ta Juma'a, wanda ya daidai da 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Autan Makaɗa, ɗaya daga cikin 'yan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, kuma babban amini makusanci ga Sarki Garkuwan Cindo. To za mu tattauna da Autan Makaɗa, amma kafin in gama in fara tattauna da Autan Makaɗa, zan yi amfani da wannan dama domin isar da wani saƙo, musamman ga waɗanda na gajiya sun ɗan yi comment a shirin da muka yi na ajan wato Shagon Jirgi Bahago, inda muka ce da Gurmaɗa su dinga halartar ajan 'yan uwansu. Ni ina ganin sauke kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Gurmaɗa, mun yi muku wannan magana ne domin ku gaya wa 'yan wasan ku su gyara, domin za ga sauran wuraren, musamman Jamus kudu, in ana ajo wa ɗan uwansu za ga suna halartar zuwa irin waɗannan ajo haka na 'yan uwansu. Amma da yawa Gurmaɗa za ga ba kasafai suka cika zuwa ajan 'yan uwansu 'yan wasa ba, sai kayi kuma ake maka. To ba zan dai tsawaita wannan magana ba, sauke kayanka ba zai zama kwance mu raba ba. Don haka Gurmaɗa, muna ƙara gaya muku a gyara, in za a gyara a gyara. Autan Makaɗa, kafin mu ɗan shakata da waƙa da take kan fefanmu, zan so ka gaida masu kallon mu kudu arewa Gurmaɗa kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
To assalamu alaikum ahali wannan gida ne, ahalin gidan. To ina ma kowa fata da kai kiran tun daga samfotan Gurmaɗa ta zo arewa a kudu ɗin ma, ina ma kowa fata alkhairi kiran masoyan mu gaba da faɗin duniya gaba ɗaya, ina ma kowa fata alkhairi kiran.
Kai ne wa?
Ni ne Autan Makaɗa.
Kar a ce butun butumi na kawo, ba Autan Makaɗa bane na kawo, wani mai kama da Autan Makaɗa ne.
Autan Makaɗa ne da kai ne ya zo.
To Autan Makaɗa, na san kafin mu ɗan shakata da waƙar da za mu shakata a nan wannan zaure, na san kai makusanci ne ga Sarki Garkuwan Cindo.
Gaskiya ne.
To za mu ɗan shakata da waƙa ta Baba Ɗan Moyi kafin mu dawo mu faɗa cikin wannan shiri ka'in da na'in. Masu kallo, mu shakata da waƙar Baba Ɗan Moyi.
Yarana, ku dafe gangumanku, abin yaro, taushe gangumanku, waziri kaima, dafe tamburanku, asuba, ku dafe tamburanku, Mamman, ku dafe tamburanku, Nasiru yaro, ku dafe tamburanku, Sanjija wabin na mai maciji kura, wandara mai lafiya gizago, a kudu da arewa sun san na mai maciji, yan guru mada sun san na mai maciji, maye kama kasa maciji. Sani wasa mai son irin kiɗi ina, Allah yana da
To masu kallo, barkanmu da dawowa da sauraron waƙar Baba Ɗan Moyi, tsoho mai abinci har bayan rai. Autan Makaɗa, kana jin a cikin waƙar Baba Ɗan Moyi ya ce wai Bahagon Sani mai maciji, wai daga Jamus har kudawan dambe, kai daga Jamus Har Gurmaɗan dambe wai kowa ya san da Mai Maciji. Da gaske ne?
Ba gaskiya ba ne.
A ba ku san shi ba?
A mu ba mu sani ba.
Dukan ciki yake fa aka ci.
A dukan ciki mu kuma fa. Ai mu ne asalin dukan ciki ai. Eh.
To ya ce dai kun san da zamansa.
To
Ma'ana ya ba ku kashi kenan.
Mun dai ba ka juna kashi. Mun ba juna kashi.
To Autan Makaɗa, barkan ka da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
Barka dai.
Kuma za mu tattauna da kai, Autan Makaɗa, a wannan zaure akan batutuwa daban-daban. Masu kallo, ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok da S wato Twitter kenan, domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Kamar kullum, kamar yadda aka sani da sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, za ku bibiye mu a shafukanmu na Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Haka masu bin mu a shafinmu na X, Twitter kenan, za ku bibiye mu a shafinmu na Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a shafinmu na Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a TikTok kuma za ku bibiye mu a shafukanmu na Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe a duk lokacin da kuke buƙata za ku kalla. Autan Makaɗa, kamar yadda na faɗa da farko, na ce kai makusanci ne
Na'am sir. Da Garkuwan Cindo ba.
da Garkuwan da sarkin dambe, Sarki mai tuta uku.
Dambe. Tuta uku garanti.
Kai makusanci ne da duk inda aka Garkuwan Cindo za a ganka.
Sai an Garanti.
Zan so ka ɗan ban ɗan labarinka, labarin haɗuwarka da Garkuwan Cindo a wannan zaure.
Gaskiya ne. To ni haɗuwa da Garkuwan Cindo ba mai abun gaba ne mai wahala. Ni a haɗuwa da Garkuwan Cindo ba mai ana arewa mun kawo.
Kafin ma ka ci gaba, Garkuwan Cindo, Autan Makaɗa, da Allah masu kallo ku gafarce ni, al'adar wannan shiri muna ba mutum dama ya gabatar da kansa, ya faɗi ɗan tarihinsa kaɗan. Kafin ka faɗo haɗo ku da Garkuwan Cindo, zan so ka ɗan ba da ɗan tarihin ka a cikin minti 1. Shin Autan Makaɗa ɗan waje kaza ne, ɗan gari kaza ne, a ga inda aka haife ni, lokacin da kaza na fara dambe, a cikin minti 1 zuwa minti 1 da rabi.
Ni a ɗan Kebbi ne.
Birnin Kebbi, wanne gari a birnin?
A birnin Kebbi, a Bagudo Local Government.
To a gurin ma ɗan asali kenan.
Eh, a Bagudo Local Government ba.
Na'am.
A cikin Kebbi ɗin ma.
Aƙalla ka kai shekara nawa kana dambe?
To ni yanzu aƙalla gaskiya zan iya kai 20.
Kana dambe?
Ina Tun ina ƙarami nake yana yi ne.
Tun kana ƙarami? Dambe gada kai?
Garanti, ni wanda ya aihe ni ma ba irin wannan damben ma ya yi ba. Ko ba ka ba, na tarihi aka ban kuma ya dambe irin damben ƙarfe nan da ake da shine suka yi.
Mahaifinka?
Mahaifina wanda ya haife ni.
Ta Wanda ake sa dalma?
Damben ƙarfe. Damben ƙarfe wanda ake sa irin wanda ake sa kamar da irin zobe hakan da ake zura hannu ciki shine ake yi.
Irin sai.
To shine irin shine Mahaifina yi.
Mahaifinka? To lalle ka gaji dambe.
Kuma ko na cimma wannan abu ɗin da suke yi da shi. Na cimma ƙarfen nan da suka yi da shi gaskiya.
Na'am.
Wallahi.
Eh, Autan Makaɗa, ka gaji dambe. Ka fito dambe aƙalla kamar yadda ka faɗa ka kai shekara 20 kana wannan harka ta dambe. Kun zo kun haɗu da Garkuwan Cindo kuma kowa ya san ka daga daɗi inda in aka ganka a gari, in aka Garkuwan Cindo a gari, to za a ganka. Ya alaƙa ka take da Garkuwan Cindo?
Ni alaƙa na da Garkuwar Cindo, ka gane, zama lana kuma ni a wani lokacin da mun kaɗu Garkuwar Cindo a Lagos ne. A Lagos ne shi ma a wani lokacin sai yana nan dai ba ya da dai abokin ba, kuma kaga abin da ya sa muka zama muna shaƙuwa da Garkuwa. Yara arewata da kudawa da an taro shi kowa zai yo kanshi, da wanda ke mai shi da wanda baya mai, kawai kowa ya yo kanshi ya ce zai damba da Garkuwa. To ni kuma sai na gaya ne, to kuma muna tare da Cindo, muna tare da Cindo, to na gaya aka yi ne, to ai gara ma na zama muna tare da Garkuwa ɗin, duk wani yaron da na san dai bai in ma Garkuwa ɗin a wannan game, ni kuma zan riƙe shi.
Sai ka tare shi.
Sai in tare in ce sai an yi Yawwa, eh, na zama kamar ni ne garkuwan nashi.
Ka zama kamar garkuwansa kenan.
To shi a dalilin duk inda ya ga muka tashi zai je wani wuri, za mu tafi tare da shi. Daga Lagos muka ɗauko mota muka tafi a Kano. Daga Kano dai ko ina dai duk inda zai Garkuwa sa ƙafa. Haka zai biya kuɗin mota mu tafi ɗin, in ƙungiya ta turo mu da kuɗin motar sai mu tafi.
Da kai da Garkuwan Cindo, wa ya riga fara dambe?
Eh, Garkuwa ya riga ni fara dambe, amma kuma a riga na da ya ma ba da yawan ba ne ya riga ni, ba da shekara da yawa ba ne ya riga ni.
Na gane.
Kamar irin dai shekara 2 zuwa 1 nan shine riga ni dambe. Amma ai ba wani dogon riga na yi ba haka.
Kafin mu zo kan irin jarumtarka da kai a harkar dambe, zan so ka ɗan ban ɗan labari ko ɗan tarihi shi ma cikin minti 1 irin jarumtar Garkuwan Cindo. A dambe.
Kamar wani Kamar yau ai shi Garkuwa garkuwa ne. Zira Ali mai garkuwa garkuwa ne. Dan shi garkuwa garkuwa abin tare ya kai ni garkuwa na sare mishi, ka gane, karon shi da wannan a Lagos.
Karansa da Ɗan Sama'ila Shagon Alabo.
Dan Sama'ila. Dan Sama'ila Shagon Alabo. A wani lokaci ana cewa garkuwa bai ma ɗan Sama'ila, bai ma ɗan Sama'ila. Suka zo ranar sun yi damben Lahadi, ɗan Sama'ila yana cikin buge-bugen shi a can Alaba, ya zo Matthew. Ana haɗin garkuwa bai mai kawai garkuwa na zuwa, garkuwa bai to gidan ba sai daga rana can ta yi zafi na ɗan sahi sai garkuwa ya duro. Yana zuwa aka ɗauko kiɗan labarin ɗan gwamnati, ya ɗauko kiɗan ɗan Sama'ila, ya ɗauko kiɗan garkuwa, aka yi wannan damba har cikin mutane fa. Ɗan Sama'ila lokaci yana bi ne da ƙafa da hannu yana nashi, amma garkuwa yana nan tsaye kuma cikin shekewa. To ni ta nan ne na fara sarewa garkuwa a harkar wannan wasan. A gane, don garkuwa kai mai gida da kawai bai da garkuwa garkuwa ne kawai.
Jarumi ne.
Jarumi ne kuma sanan duk wanda ya kaga ya buge garkuwa a wannan lokacin, a wannan tenuwan, kawai da ya buge ne, amma ba wai shi ɗin da ya buge ya ba wai neman suna zai ba. Garkuwa ko ya buge ba neman suna zai ba, sai dai shi ya nemi suna. Duk wasu abin da su yi damba da garkuwa suna so ɗauki tamin ɗin damban ne. Ka gane, ai kamar irin su Alasa, Alasa shi duk ƴan damben duniya ba wanda ya son ya damba da shi irin garkuwa. Da akwai abin da yasa akwai abubuwan da yaka ɗauka a wurin damben garkuwa ɗin. A yasa duk ɗan damben da garkuwa wannan Alasan zai damba da shi ba zai ji daɗin damben da shi ba irin na garkuwa.
Amman ya ka san a ɓangaren dambe akwai wanda ko ba ɓangaren ka yake ba. Ko ba ɓangaren ka yake ba ka san jarumi ne.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wanda ko ɓangaren ka yake ka san ba jarumi ba ne. Ya za ka kwatanta irin jarumta irin ta Alasan?
Eh to irin ta Alasar zan iya ɗaukar don shi ma jarumi ne ko ba haka ba ne. Don abin da yasa zan ce maka jarumi ne. Kai duk wanda ya karo da garkuwa aka yi dambe ɗaya, aka yi dambe biyu, dambe uku bai buge ka ba, to wallahi dole kai ma abin da za a sara maka. Don sai dambe garkuwa inda suka fara damben da garkuwa, ina suka fara dambe da garkuwa, Kano ne ko Sokoto ne suka fara dambe da garkuwa, babu kisa, aka zo Sokoto aka ƙara yi, daga nan kuma aka zo nan garin an ka yi, da nan kuma aka je Alab ba da aka yi damben.
Aka je Ogere ma.
Ogere aka yi damben, duk dai babu kisa. Ai to ta nan ne ma shi ma Alasan abin da za a ce wa shi ma jarumi ne a harkar dambe.
Eh, a watan makaɗa a cikin salo na san in kana yawo da mutum
Gaskiya ne.
dole akwai abin da zaka amfana da shi na kirki ko na banza. Akwai irin halin mutum da zaka ɗauka, wala halin kirki ko kuma halin banza. A cikin mu'amala da kake da Garkuwan Cindo ko yawo da kake da shi, wani hali ka ɗauka na Garkuwan Cindo?
Eh to ni a halin da yake to ai garkuwa ba wani, ni duk ana ta cewa wai garkuwa na da wani hali na banza, ni ban ga wani hali da ada garkuwa ba wallahi. Don hali na garkuwa ai fa misali a ce wai ko kana faɗa garkuwa bai faɗa. Garkuwa da dai da dugun shi kai garkuwa ba ya kawo kamar Dariya ma zai maka.
Za ka ga dariya ma yake maka.
A gane to ai shi ni ma halin da ke nan nawa, don ni ne zan ga zaka yawo cikin Najeriya gaba baka da cewa Ba cewa ga abokin faɗa na, don ni ba ruwa da kowa, abin da gaba na shi zan je na yi.
Kai ma ban taɓa ganin faɗan ka ba a wata.
Yawwa.
Wato in na fahimci ka ɗauki hali na rashin faɗa na garkuwa kenan.
Gaskiya ne.
Idan ka duba dambe za ga kowanne garkuwa za mu iya cewa mai gidanka ne ko aboki?
Garkuwa ka gane kowane yana mai gida na yana abokina ne daga ciki duka ba wanda ba abun nan, amma a bar shi a mai gidan ɗin a haka. A bar shi a mai gidan tun dai jama'a haka suke faɗa mai, to kuma ni ma na bi su a haka suka ce mai gida na ne kawai garkuwa a harkar.
Amma na kila tafi ga abokinka.
Eh to ai yanzu nan ko wani rana ce Abokina ne, akwai wanda ba wucewa, amma dai a batta haka dai mai gidana ne kawai, mai gidana ne shi Garkuwa.
Akwai wani salo da ka ɗauka na dambe a wajen Garkuwan Cindo, wani salon dambensa?
To wani salo, ai shi Garkuwa ba wani salo, shi garanti salo kai, tunda in ka taka kama jikinka, in ka taka da abokin damben ka, to ka kama jikinka kawai, ba wani wasa da za ka yi tsakanin kai da abokin damben. Duk mutuncin da kuke da mutum, in kuka shiga tsakiyar hili, duk wani mutunci a aje shi gefe. To shine salon da za ka ɗauka wurin Garkuwa. Shi bai da wani abun nan zai tsaya wurin wani wasa ko me, a'a, shi bai da wannan.
Yanzu kamar kai da ka ɗauki shekaru kana dambe, wanne kiɗa ne ake maka wanda ya fi tsima ka?
Eh to gaskiya ne, kiɗan da ake mun wanda ya tsima ni irin kiɗan mai gidana Sumulin Makaɗa. In an kai mun shi, to ni na son ma in na yunƙuro na ji ni cikin ƙasa kawai. Shine tsimin da yake kama jikina sosai.
A yanzu haka kana da yara a dambe wanda ka gina, wanda a ce shagon wannan shagon Autan Makaɗa ne ko kuma Bahagon Autan Makaɗa ko wani abin da ya kamata ka, akwai yaran da ka gina a dambe?
Eh akwai, ko ba haka ba, akwai wanda muke na tara a harkar wannan wasan da muke yi, ka gane? Amma me ka ga, saboda zaman gida ba zai sa kila wani ya fito ba, amma suna nan kuma kai ma ɗin ka san ɗayan ma dai takwa. Tunda ka san akwai ɗan Kuka. Ina da wani bahago Neja yake, shi ma ɗan wasa ne. Kawai Allah ya kawo lokacin da zai bari, shi bahagon ya bar damben, ya koma gida ya zama ne shi.
Haka ne.
Akwai kuma guda na Sokoto, ana ce mai shi ma wannan shagon Autan Makaɗa. To wanda ya koma shagon Lili, shi ma yaro na ne.
Yanzu a cikin waɗannan yaran naka Autan Makaɗa, akwai wanda za mu iya cewa idan kake ganin zai iya gadar ka a dambe?
Eh to, a sai yanzun nan ba wai kowa, tunda ka ga suna kowane su yanzun nan ba wai suna yi ba ne haka nan. Ba kowane suke yi ba, tunda ka ga yanzu shi ɗan Kuka yanzu yana gida. Ko ba haka ba ne? Sannan shi ma ɗin ɗayan kai duk dai ban ce muka dai wani nan zai garanti yanzu akwai wanda annan suke yi, babu su gaba ɗaya, duk sun bari.
Autan Makaɗa, a dambe akwai abubuwan da yawa wanda za ka ga biyu ne zuwa uku. Na farko, ɗan dambe ko ya tsufa yana tuna abu biyu. Na farko yana tuna, kila yana tuna wani kisa da ya taɓa yi wani, ko kuma yana tuna wata kisa da aka taɓa masa irin mugaye haka, kuma wanda shi ya yi muguwar kisa. Amma kafin mu je ga wannan, Auta, su waye abokan dambenka a lokacin da kake tashan dambenka?
Ni a wani lokacin da muke wannan tashin, kaga irin su Autan Ɗan Maza duk muna dambe da su. Irin su wannan Nokia, amma ya bar dambe, Nokia na Isa Kasa. Duk muna da su Abba, Abba na Isa Kasa, duk muna yin dambe da su. Duk irin su akwai wani Bahagon Ɗan Sharif, duk abokanan dambe na ne. Kai duk ga wani ni dai wasu saura ma duk sun bar dambe, ni dai sauran ma Ɗan Ali duk shi wannan da baya ne ma muke yin damben da shi.
Su ɗan Aliyu fa?
Ɗan Ali shi da baya muke yin damben da shi gaba ɗaya. Amma irin dai su dai wannan Autan Ɗan Bazar shi tun azar ma muna yin dambe da shi.
Wane kisa Autan Makaɗa ya taɓa yi a dambe wanda za mu iya cewa zuwa yanzu in aka tattauna da kai ko kuma ake tattauna da kai kana tuna wannan kisa, za ka iya ba da labari a kanta?
Ni kisan na yi wanda na wa da Nokia na Isa Kasa a Lagos na mishi. To shi wannan kisan ni karan kaina ya ban tsoro. Har ga Allah ni karan kaina kisan ya ban tsoro. Don kisan ni kai bari kawai. Kisan Ya daɗe ne har aka je aka zagayo da ni bai dawo ba.
Ya daɗe bai farfaɗo ba.
To kaga dole abin da dole hankalina zai tashi na.
To kai kuma wanne ne aka taɓa maka wanda kai ma baka manta da ita?
Ni wanda aka yi mun? To ai ni wanda aka mun yawa gare su ai. Ai yawa gare su.
Wacce ka fi jinta a zuciyanka?
Kaga wanda na fi ji irin wanda muka yi damben da Sha'ike a daidai. To ita har yanzu ina bin ɗinta.
Kana tuna ta?
Ina tuna ta, amma ka san me, ko da kana tuna ba za ka nuna ba, kawai a hankali a hankali. In Allah ya sa da a yi yau a yi gobe, dole sai ka rama wannan kisan da Ban taɓa buge shi ba.
Ka taɓa buge Sha'ike? Kisa nawa ya maka?
Kisa ɗaya mun.
Kana burin kafin ka bar dambe ka rama?
Garanti kuwa. Ai duk wani tsule-tsulen da yake yi, duk tsule-tsulen da yake yi, wallahi sai ya faɗa tarko na. Tarko na wannan sai ya faɗo da shi.
Wato baka so ka tafi ka bar dambe baka dai.
Wallahi a kai na ai duk wani kauce-kaucen da yake yana wani me wai bana tsaye bana me ai kawai kallon shi nake yi.
Eh. Eh.
Akwai lokaci ɗaya wallahi da zai faɗo tarko na, wallahi in take shi wallahi, ko ba nan garin ba kowa.
Autan makaɗa. Eh, wanda irin za mu iya cewa alhairai ka samu a dambe?
Gaskiya ne. A ni alheran na samu gaskiya irin dai ka ga Matthew, gaskiya na samu alheri sosai kuwa. Don me an yi mu alheri kuma na je na wa tsofi na abubuwan da an kama alheri a Lagos, na je na ba su kuma sun sami albarka, kuma shi na albarka har yanzu nan shi ne nake kaga kuma irin Mina duk na samu alheri a nan.
Shi eh.
A nan garin ma Ɓanɓarewa ya mun kuma ban manta da shi. Ɓanɓara duk abin da Ɓanɓara zai iya mun, wallahi ba zan iya manta da alherin da ya mun a nan garin ba wallahi. To kuma dole in wa Allah godiya abin da na samu harkar wannan wasan.
Haka ne. Haka ne. Lokaci na hararar mu a wannan shiri Autan Makaɗa, zan kulle da wani abu guda ɗaya. Ɓangaren ku na Gurmaɗa a harkar dambe, supporters da kuma 'yan damben ku, menene kake so kaga sun gyara wanda kake ganin cewa wannan ya kamata a ce su gyara shi, in suka gyara shi damben sai tafi kaiwa, sai tafi kai muku inda kuke so?
To abin da na ga so su gyara kamar maganan da an kai, kamar shi maganan da an kai jiya kenan na ajon wannan yaron shagon jirgi, ko ba haka ba, ta nan gefen ma ya kamata a ce suna gyara. To sun ka gyara kaga dole ne mu ma da ƴan damben ma dole ne mu ma mu gyara. Sannan duk an dai ba sa yi irin wannan abun da suke, kaga ko da sun yi mana wani magana ko ta gefen dambe ne, kaga ba lallai ba ne mu mu kalle su da wannan wai daraja fa. Amma in sun ka gyara muna, kaga suna muna gyara, kaga dole ne ko ya suka yi suka ce mu bar wannan maganar, kaga dole mu bari.
Ku bar abu kaza. Haka ne.
To kaga in ba su yi wannan ba ku ba wannan ba gyara ku.
Wato in na fahimce ka, tun da kan ƴan damben ku zuwa su supporters ɗinku, musamman aka tashi wa ɗan dambe ajo su zo su fidda ku kunya, ko kuma mu ce su ƴan damben ku su dinga halartar ajin ƴan uwanku.
Ba sa yi, ba sa yi tun daga ƴan damben ma, ƴan damben ma namu ba su zuwa ajo. Ƴan damben Gurmaɗa ba ku zuwa ajon ƴan uwanku Gurmaɗa. Kuna ganin da arewa take da kudawa. Ya kamata mu ma ƴan damben mu gyara.
Gaskiya ne.
Mun ka gyara kaga dole ne tafiya ya tafi daidai, amma ya ce wai wa'annan su yi wa'annan ba sa yi, kaga ba daɗi.
Haka ne.
Saboda sannan kuma ina muku magana masoyanmu ƴan kallo Gurmaɗa. Dan Allah sannan duk abin da kuka ji wancan yaro a wutan na Aisha ya muku magana, dan Allah ku yi haƙuri. Kuma sannan dai gyara ne aka ce a yi kuma to gyara kuma bai zama laifi ba.
In za a gyara a gyara.
Yawwara in za a gyara a gyara, don Allah gyara bai zama laifi, kuma ku yi haƙuri da wannan yaro abin da ya gaya muku dan Allah. Duk abin da ya gaya muku abin da ba ku ji daɗin shi ba, ku yi haƙuri. Amma dai kuma gyara ne ya ce a yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To masu kallo, na san Autan Makaɗa, kana da wani abu da kake so ka faɗa cikin minti ɗaya wanda ban tambaye ka ba?
A ai ni yanzu ai magana ya ƙare ai. Magana ya ƙare, kuma sannan abin kan fatan alkhairi gaba ɗaya faɗin duniya na ƴan kallo da kudu da Gurmaɗa. Don Allah ku yafe ni. Ku yafe mu ma gaba ɗaya zan ce mu duka da ƴan damben gaba ɗaya ku yafe mu abin da mun kai muku da abin da ba muku, don Allah dai muna fata alkhairi kuma muna. Yawa.
To masu kallo, Autan Makaɗa kenan na Makaɗa Mai Dambe na ɓangaren Gurmaɗa muka tattauna da shi a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka faɗa, sauke kayanka ba zai zama kwance mu raba ba.
Bai zama laifi.
Gurmaɗa ba mun gaya muku haka domin cin fuska ba ne ko cin mutunci, a'a mun faɗa ne kuma kowanne ɓangare kudu arewa Gurmaɗa idan muka ga gyara za mu fito mu faɗi wannan gyara cewa lalle ga gyara kuma ya kamata a ce an gyara. Idan kai ɗan supporters ka ɗauke ni wani ɓangare ka jefa ni wani ɓangare, wannan ruwanka. Eh, dan na ji jiya wasu suna cewa wai akwai babban abokina, dan abokina ne fa wannan Ahmad Makera.
Abokin ka ne? Ahmad Makera.
Wallahi abokina ne.
Ya ne.
Yana cewa wai ni Jamus ne. To Ahmad Makera, ni ba Jamus ba ne, ni na kowa ne.
Kiyaye.
Duk wanda ya yi ba daidai ba ko kuma ana buƙatar zai gyara wani abu, to mu za mu ɗauko mu faɗa a duniya cewa ya gyara abu kaza. Ko ba kude ko Gurmaɗa ko Jamus, duk wanda ya abu za mu ɗauko mu faɗa mu ce to wannan abu ba daidai ba ne, shine aikin. Don haka abokina Ahmad Makera, ni ba Jamus ba ne. Dan jiya na ji an zo an sa min voice ɗinka a kunne na, na saurara cewa ka ce ni Jamus ne. To ni ba Jamus ba ne, Ahmad Makera. Don haka ina tare da kai abokina Gurmaɗa. Akwai babban amini na shi ma iPhone, shi ma abokina ne a Gurmaɗa, shi ma ina gaishe shi. Akwai irin su shi, ana lissafo abokaina ne, irin su Usman Sokoto, irin su Bello Oscar, irin su Osho, duka abokaina ne. Kuma ne muku fatan alkhairi da Allah ku ne masu faɗa a ji a Gurmaɗa. Wannan abu da Allah muna so ku yi kira ga 'yan wasan ku. Muna son a wannan abin ya zama bai ɗaya, wasan ya zama bai ɗaya, kan wasu suna yi wasu ba sa yi. Dan Allah ku dinga 'yan wasan ku faɗa, dan Allah su dinga zuwa ajin 'yan uwansu. Idan ɗan dambe ya zo ajin ɗan uwansa ɗan dambe, wallahi ɗan dambe ya fi samu. Za mutum zai samu ya je wa iyayensa wani abu, ya taimaki ma wani. Da haka abokai na da lissafa da Allah, kuma akwai shugaba gaba ɗaya na Gurmaɗan, shine Alhaji Yahaya bin Yusuf Cash and Carry. Kai ma na san kai mai faɗa a jini a Gurmaɗa. Da Allah ai wa 'yan wasan nan wato gargaɗi su dinga zuwa ajin 'yan uwansu. Mu fa in mun gani za mu faɗa, idan kuma ba a yi ba za mu faɗa. Don haka ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.